الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Yau wata uku ko? Uku ko huɗu? Na'am, uku ne. 3 ga watan Safar, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya dace da 18 ga watan Julai, miladiyya shekara ta 2026. Ci gaban karatunmu na littafin Muwatta, muna cikin Kitabul Fara'id, kuma in ba ku mance makon da ya gabata mun shigo cikin mirathul ikhwati lil abi wal ummi, gadon 'yan uwa waɗanda a shaƙiƙai, su ne lil abi wal ummi. Mun zo kan wata gaba, in ba ku mance ba mun yi bayani dangane da sharuɗan gadon su, cewa ya zamo mamaci bai da ɗa namiji, ya zama bai da ɗan ɗa namiji, ya zama bai da uba. Duk waɗanga sharuɗa sai an cika su sannan ɗan uwa shaƙiƙi ya gado. Kuna fahimta? Bai da uba shi mamaci, Bai da ɗa namiji, bai da ɗan ɗa namiji.
Bai da uban uba. Da uban uba.
Na'am?
Uban uba, kaka.
Eh, yawwa, da kuma abul abi.
Abul abi.
Kaka. Yana ciki?
Yana cikin, an lissafa su, an lissafa jaddun.
Na'am.
An rubuta jaddun.
Eh, to, haka ne, amma za mu zo kan magana aljaddu ma al-ikhwa. Shi yasa ban ba shi ƙarfi sosai ba.
Na'am.
Amma dai mu riƙe wannan. To ciki mun zo wata gaba guda biyu gaɓoɓin. Can kaga ya yi itlaqin su. To a zahiri ‘yan uwan nan shaƙiƙai maza da matansu. Idan maza ne gaba ɗaya dama su ne asibai, su kwashe abin da ya rage. In maza da mata ne ma duka wancan guda ne, sai su raba lil zakari mithlu hazzil unsayayni ba'da akhdhi zawil furudi furudahum. Sannan in kuma ga ta ƙarshe kenan, in kuma mata ne, ‘yan uwa ne shaƙiƙai mata, waɗancan sharuɗan da muka ambata su ma sun shafe su. Idan kuma mata ne kawai, to za a ba su farilla ne, shi ne sulusani. Shaƙiƙai ne mata, za a ba su farilla ta sulusani idan babu ‘ya'ya mata ga mamaci. Shi ne ƙarin sharaɗi. To yau za mu tashi gaba mu ta gaba, duk cikin wannan dai. Sai mu ce, sai ƙila mirathul ikhwati al-ashaqqa. Al-ashaqqa. Ko? Tabi'. ‘Yan boko kun gane tabi' abin da ka nufi? Continue. An kwana darasi jiya da shekarar jiya. Yanzu an zo za a ci gaba. Akan rubuta muku continue ko? Ko rubuta muku CONT. Continue kenan. Shine tabi' ta ka nufi. Yawan darasin bai ƙare ba sai mun ka tashi. Na'am, ci gaba malam Ishaqa mu ji.
Fa in kana ma'ahuma akhun zakarun.
Fa in kana ma'ahuma akhun zakarun, yana nufin shaƙiƙai ne an ka bari mata. Mata. Muka ci ga farillar su shine sulusani.
Wannan karon sai ya zama ma'ahuma zakarun akhun zakarun, tare da su akwai akhun zakar, ɗan uwa namiji, shi ma shaƙiƙi ne, kamar su ma matan suke shaƙiƙai. Na'am, ci gaba.
فلا فريضة لأحد من الأخوات واحدة كانت أو أكثر من ذلك.
To wannan lokaci la faridata, babu farilla lil akhawati, ga 'yan uwan can da mun ce za a ba su sani ɗazu. Ko da mun ka bincika sai muka gano yanzu ashe akwai ɗan uwa tare da su wanda a matsayinsu. Na'am.
Yace wa yubda'u biman sharikahum bi faridatin.
A bani littafi. Na baro nawa gida malam Sani kawo naka. Na'am, ci gaba.
Wa yubda'u biman sharikahum bi faridatin musammatin.
A wannan lokaci sa'ad da ga 'yan uwa, mu buga misali, tunda mun ce illa idza kana ma'ahu, misali kila mu ce ya bar, ta mutu ko ya mutu kuma da menene, ya bar uktin, aiwa, aka ce mu ce kila uktaini, haka ne, ya bar uktaini shaqiqataini, sannan da kuma akhin shi ma shaqiqin, ko? Mu ɗauka a ‘yan wace su ƙila ta bar misali da ummin a wannan lokaci, ƙila an bar zauja, ta bar zauja. Nan da ya ce a fara da waɗanda ada farilla a matatta, a gane, a fara da waɗanda ada farilla, ambatacciyar farilla kenan, abin da ya rage sai a ba waɗanda, ko? Sai mu ce misali ummin, ko? Da an ce a fara da su ummin, sai mu ce zauja, ko? Kuna gane ai, ko? Sai mu ce aiwa uktaini shaqiqataini, mu yi haka, ukht shaqiqa, ukht shaqiqa, akh, kana yin su haka, shaqiqin. To mu fara da farilla musammatin. Kun gane kalmar ko? A fara farilla musammatin. Wannan farilla wa gami ta kace wa ga fa in kana ma'ahu akhun fali ummihi, idan akwai yan uwa tare da shi, Fali ummihi sudus.
Sudusan huwa. Sudus, sudus.
Ko wa walatahu abawahu ne, ko? Fali ummihi sudus, tunan tana da sudusi kamar Qur'ani ya ambata. Wannan kuma tana da wala kuma rubu'u mimma wala hunna rubu'u ko mimma tarakna.
Rubu. taraktum Yakun lakum.
In lam yakul lakum walad. Kaga wannan mutum da yarda.
Babu.
To na abin da ya rage na abin da ya rage na waɗanga ne albarkacin wanga, inda babu shi to farilla za ba su ta sulusani. Mun zo wajen ko? Ai karatunmu da ya wuce mun ce waɗanda su da farilla ta sulusani, amma yanzu sai zan akwai wani ɗan uwa wanda a darajar su, yani kamar yadda suke shaƙiƙai, shi ma haka yake shaƙiƙi, kaga darajar su guda. A wannan lokacin magana ba su farilla ta kwana, sai dai a zo a haɗe su a cikin asibiti. Kuna fahimta? To ya za mu yanzu, kamar yadda muka saba da ina son mu koyi wannan darabin. Ya daga cikin hanyoyin iya gado shine ka koyi darbu wannan lissafin. Yanzu za a yi mafitar da asalin mas'ala. Ko ta yani ga shidda ga huɗu, ya za a yi mafitar da, za mu ce mas'alar akan shidda ne? Za mu ce akan huɗu ne? Yawwa, akan 12. To wannan 12 an ka samu ta, kila sai nan rabin wagga na tawafuki zane, rabin wannan uku, rabin wannan biyu.
To sai ka yi yawwa, ka gani, sai ka ce uku sau huɗu ko kuma biyu sau shidda. Sai baka 12 ne kowane ka buga. To da wannan 12 su ne za ka tar da rabon kowa cikinsu, sai ka zo ka ce wagga tana son sudusi ɗaya bisa shidda. To yanzu nan za ka taho ka ce wagga 12 a raba shidda. Sai ka cire kashi guda, shi ne biyun ko? Sai ka ce wannan tana son ɗaya bisa huɗu, yani cikin wanga. Ka ce wannan 12 a raba huɗu. Bari kallon cewa abin da ya rage yanzu ɗazu bayan na cire wannan 10, za ka 10 a raba huɗu la. Kullum da za ka dawo ka ce wanga a raba kaza, haka da haka ƙarshe. To kaga sai ka ce misali nan 12 a raba huɗu, za ka samu uku ko? Me ya rage maka? Bakwai. Wannan bakwan yana tsakanin waɗanga mutane. Waɗanga ba? Haka za ka zo ka yi. To kaga bakwai ba zai raba gare su ba, dan kai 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 shidda ne. Kai ɗaya, biyu, uku, huɗu. Huɗu ne ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kai huɗu ne. An gane? Za a ba. Mu je tasihihul mas'ala ko mu haka ba sannan? Mu je tasihihul mas'ala ko mu ƙara gaba? Mu ƙyale. To nan akwai buƙata kowa ya san to ya za a yi. A gani? Kai ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan huɗun ga da muka lissafa. Adadin kanunsu. Wannan lamba za ka ɗauko. Ka kawo ta nan. Kuna ganewa? Albarkacin gyaran gani za mu dunnin kiran za mu yi. Huɗu sau 12. 12 sau huɗu. 48. Huɗu sau biyu. Huɗu sau uku. Huɗu sau bakwai. 21. 28 ko? 28. 28 a raba huɗu.
Raba huɗu.
Bakwai bakwai. Kaga wagga tana da bakwai. Wagga tana da bakwai. Wanga tana da 14. Dama so muka zo nan. Ya zama kowa an bashi nashi ba tare da yan kisari ba. In ka haɗa lambobin ga da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan sai sun baka wannan dole ƙa'ida ce wannan. Wannan sunanta tasfihul mas'ala. Tasfihul mas'ala. Saboda wanga ya ta take da ya kamata. Yau da in muna tayi za ku gane insha Allah. Yanzu dai mun fara tasfihul mas'ala. Ku dai gane da ake hitar da dai mas'ala da gado. In ka san wanga, to dukiya ko ta kai ta yawan ta Dangote za ka raba ta insha Allah. Ko ta kai yawan ta Alasan Ɗantata. Na'am. Eh. Eh. Eh, haka nan ne abin yake. Malamanmu na soro haka sun ka gwada mana. Malamanmu na zauri haka sun gwada mana. Kawai da an ba su waɗancan states. Wanga bakwan da rage a raba musu, da ba lambobin ba ne, ai dukiya ce ake kallo. Kuma za ta rabu ko haka nan. Ka kula komai zai rabu domin kowane abu an kaddara shi bisa wahidat. Bisa wahidat. Ta haka ko naira miliyan nawa ne ya bari za a iya raba su kuma su ta zake da ya kamata haka ba su ga. To shi sha'anin gado abin da samun kai wannan shi sha'anin gado bai ɗauka point. Ba a cewa wannan da kaza point kaza ga mas'ala. Da an samu wannan inkisari to an samu, to sai an ƙara samu ta lambar da za ta zuwa ta ba sai zama kowane yana da cikakken lamba ne. Shi ya wannan ana wannan kuma ko yanzu kai haka ba matsala, amma yanzu na ilimi muke yi. Ilimi muke yi. Ilimin da in mun ka matsa kila muna iya ƙirƙirar application namu na kanmu ko bayan wancan da na baku labari shi. Nan tawafuq. Eh, tawafuq. Domin nan ba tadakhul ba ne, Tsakanin wannan da wannan wata ba shiga cikin wata. Kuna gane yan boko ko? Ita huɗu ba shiga cikin shidda ne. Kamar da shidda ta fi huɗu girma. Sannan kuma ba tamasul ba ne, saboda huɗu daban, shidda daban. Amma dai suna iya haɗuwa ga rabi rabi. Yattafiqani fi nisfi. Suka ce nisfu hadha thalatha wa nisfu hadha ithnan. Tawafuq kenan. Sai ka ce to yanzu rabin wagga so wagga gaba ɗayanta, ko rabin wagga so wagga gaba ɗayanta. Ka gani, yattafiqani fi nisfi. Sun haɗu a rabi. Ka gani? Sun haɗu a rabi. Da baka can lamba. To, wannan dai shine ya ce sai a fara da farilla musammatin, kace ko? Eh, musammatin.
فيعطون فرائضهم.
Na'am.
فيعطون فرائضهم.
Sai ya ce fa yu'tuna fara'idahum, kun gan shi ko? Sai a bashi, a ba su farillar su. Na'am.
فما فضل بعد ذلك من شيء.
Abin da ya rage bayan wannan na wani abu.
كان بين الإخوة للأب والأم.
To wannan na ƴan uwa shaƙiƙai ne, shine da ikhwatul abi wal ummi.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Sai a yi lizzakari misal hadhul unsayayn kamar da mun kai na. Kun gani ko? Shine abin da malam yake nufi. Na'am.
إلا في فريضة واحدة فقط.
Sai farilla guda kawai. Faridatin Wahidatin faqat.
واحدة. لم يكن.
Ku kiyaye wannan. Bari mu sharhi. Ku kiyaye wannan. Wannan na daga cikin farillan da ya kamata ɗalibin gado ya haddace. Kwanan baya mai wata farilla mai suna Garrawiyya. Kun tuna ta ko?
Garrawa.
Sura biyu ce in ba ku mance ba. Matat an ummin wa abin wa zawj. Ɗaya kenan. Mata an zaujatin wa abin wa ummin. Su ne Garrawiyya. To ga wata sabuwa wanda shi Imam Malik bai bata suna ba, amma ta hanyar karatun za ka gane sunan. Amma malaman gado suka rubuce da cikin gado sun ba suna, sun ce musharraka. Al-mas'alatul musharraka ko al-mas'alatul mushtarika. Ga ta nan. Al-mas'ala al-musharraka. Al-mas'alatul musharraka. Al-mas'ala al-musharraka. Al-musharraka. An gane? Ko kuma mushtaraka. Mushtaraka. Duk da ka kira ta tayi. Masail ne. Kamar da za mu zo kan wata matsala mai suna Ummul Furuj. Injiyar malam ya ce mana akramakumullah. In yi wata magana mai ɗan nauyi haka ta ce akramakumullah. Ummul Furuj, Ummul Furuj. Za mu zo kanta ta masha Allah. Matsala ce wadda mata kawai ta haɗa duka, babu kowa sai mata ta ciki. Duk mata ne cikinta. Wannan almas'alatul mushtaraka an togace ta game da nan ga. In mun ka ambace ta za ku gane inda abin da an ka togace ciki. Ga ta nan malam zai ambata mana. Kace me?
Yace lam yakul lahum fiha shay'un.
A nan ciki za ka ga an waye gari ‘yan uwa shaƙiƙai ba su da komi, alhali sun cika sharuɗa na samun komi. Duk sharuɗan sun samun komi sun cika, kamar da uwar can ta cika sharuɗa na samun sulusi, amma mun ka hana mata, mun ka wata sulusul baƙi saboda wata matsala daban. Su ma waɗanda sun cika sharuɗa kacokam na asibiti, amma kuma sun waye gari ba su da komi. Kuna ganewa? Na'am.
Fashtaraku fiha ma'a bani al-ummi.
Amma sakamakon haka kuma sai sun ka sun ka lallaɓa sun kai tarayya tare da banul ummi, yan uwa li ummai.
Fi
An ka waye gari shaƙiƙai ba su da komi, yan uwa da ummai adda komi. Sai sun ka ta sun kashe to mu laɓe tun da uwan mu guda da ku. Za mu zana ta. Na'am.
في بني الأم في ثلثهم وتلك الفريضة هي.
Wannan farilla, wannan mas'ala ita ce kamar haka.
أم امرأة توفيت.
Imra'atun tuwaffiyat, mace ce ta mutu. Kuna biye da mu? Mace ta mutu.
وتركت زوجها.
Wata da kata zaujaha, ta bar mijinta.
وأمها.
Ta bar uwarta.
وإخوتها.
Ta bar ƴan uwanta.
لأمها.
Na'am.
وإخوتها لأمها.
Yawa, wa ikhwataha li ummiha, ta bar ƴan uwanta li ummiha wa abiha, yani ta bar ƴan uwanta shaqiqai kenan. Na'am.
باب أبيها.
Na'am.
Wa ikhwataha li ummiha wa abiha.
Eh, taba'i shine ma'ana tabar yan uwanta li ummiha wa abiha. Yawa, sannan kuma tabar yan uwanta li ummiha ko?
Wa abiha.
Yan uwanta li ummai. Nan ka tsaya.
A'a, wato an ga abin kawai.
Eh?
Bayan da
Wa abiha. Ai wato shikenan. Yanzu zaka ambata min su sai mu rubuta.
Yawa.
Ga mas'alar kamar haka. Bari mu kila
Matat.
Matat da kyau, matat. Dan a sai mace ta mutu ko?
Wa taraka zawjaha.
Tabbar zawja ko?
Zawji.
Zawjaha, zawj.
Wa ummuha wa um.
Tabbar um. Sai mi?
Ikhwatu li um.
Sai tabbar Li ummiha wa abiha.
Ikhwatu li um. Li ummai tukun, sannan shaqiqai. Akwai li ummai daban, sannan kuma A daidai haka.
Nan da ne haka?
Sannan shaqiqai.
Okay, ina zuwa. Mas'alar zawaj. Sai mi kuma?
Um.
Um.
Akwai ummu din.
Akwai ummu, eh.
Sannan akhawat li um, li um.
Li ummiha wa abiha?
A li ummi din.
Li ummiha kawai.
Li ummai. Sannan kuma shaqiqai.
Sai akhawatuha li ummiha. Ko ikhwatuha ko akhawatuha?
Akhawat.
Akhawat. To mace kila mace ta bar ukht.
Eh, ikhwatuha.
Ukht li um.
Sannan wa
An gane ko mace ukhtaini li um. Bar mu yi ta'adabin su. Ukhtaini li um. Sannan
Sannan kuma wa ikhwatuha li ummiha wa abiha.
Yawwa, sai ikhwatuha al ashqa. Mu ce kila akhun shaqiq wahid. Sai mu ce kila ukhtaini. Ukhtaini shaqiqataini. Kun ga farilla ko? To. Matsala kai. Sai mu ce zawj.
Ya kawo shi kashi mala.
Ya kawo shi ko?
Ya kawo shi.
Sai mu ce um.
Fakana da ummiha, fakana da
Sai mu ce um. Kuna gani? Sai mu ce ukht. Ukht li um. Wahid. Ukht li um. Ithnatan. Sai mu ce ukht hada wajiya. Shaqiqa. Ukht. Ita ma shaqiqa. Sai mu ce akhun shaqiq. Can farkon mukaddima mu ga babi na ikhwa. Mun ce ‘yan uwa shaqiqa suna samun gado matuƙar babu uba. Na akwai shi?
Babu.
Babu ɗa. Ko? Kaga sun samu sharaɗi. Babu ɗan ɗa namiji. Ke babu ma ɗiya mace. To kun kula, wannan sharuɗa sun hana musu cin gado ko ɗaya cikin su. Duka kuma sun same su. Amma bari ku gani da abin yake. Nan miji me a gare shi?
Nisfu.
Nisfu. Nan uwa me a gare ta?
Sudus.
Sudus. Li ta'addudil ikhwa. Nan ƴan uwa li umma me a gare su?
Sudusani ko.
Thuluth. Ko? Eh, shuraka'u fi thuluth, kaga Da nassin qur'aniyya.
Sulusani.
Shuraka'u fi Thuluth.
Thuluth.
Yanzu bar ka gani. Su kuma waɗanga asaba ne. Saboda wanga da ya taho nan. An gane? Yawwa. Ya yi kusa ya zamo akhun mash'um. Za mu zo kan akhun mash'um. Wato ɗan banza, ɗan uwa kenan. Ɗan banza. Kamar yadda kuma akwai aksi ne akhun mubarak shi ma. Kaga wannan tunda mun ci asibai ne, yan zaman jira a rage a ba su. Asu ne asibai ko? Yanzu a hitan mana matsalan nan. Tsakanin biyu da shidda akwai me?
Akwai tadakul.
Tadakul.
Da haka ƙa'idar mu za mu ɗauki babban lamba ko? Tsakanin shidda da uku akwai tadakul. Sai da shi babban lamba. Kin asalin masala min sitta. Rabin shidda nawa ne? Uku. Ita kuma tana da sulusi ɗaya. Haka ne? Wannan suna da sulusi. Me ya sulusin shidda? Biyu.
Kullu.
Biyu, uku, shidda.
Shikenan.
Shi kenan ko? To su sai su watse. Ba su samu. Ko? Yau ba su samu. Yau ba su samu.
Alhali kuma sun yi waɗancan zama kusa da
Ka gani? Alhali sun yi waɗancan kusa kusa mamaci. Wannan shine ƙa'idar. Sun cika sharuɗa na gado, amma tun da dai a sabai ba suna jira a basu, ba su. Sai in ya rage hana shi ya yi sannan a bashi. To bai rage ba. Ga kuma waɗanga ba su da ƙarfi, amma kuma sun yi gado sun bar su. To a nan tun da ma a masa kalmar al-mas'alatul mushtaraka. Mushtaraka. Sai su tambaye su, shin wai ku halan me yasa kuka gadi mamacin ta wace hanya? Ta hanyar uwanmu mana. Ta hanyar uwanmu, mu li'ummai ne shi yasa. Yawwa, ta hanyar uwanmu. Sai wace musu, to yanzu to ai mu ma da uwanmu guda ai. Kun kula? Tunda shaƙiƙai ne waɗanga.
Gaskiya.
Kenan uwar gida suke takama da ita, su ma suna takama me?
Ta haɗa
Da ita. Eh, shi kenan. Sai a goge wanga khana gaba ɗaya, a yi musu haka. Yau a dawo cin farilla. Eh, to mun sake asirce mun yanzu. Ba ƙaban mu ƙarfi ba, to mun ba ƙarfi yanzu. Yanzu mun dawo na yanzu wanga ukun. Shi kenan. Yanzu mun dawo mun saki asircin. Mun dawo mun haɗe tare da uwar.
Ba biyu na ba.
Uwar da muke takama da ita, yanzu mun dawo mun zama tare da ku. Kun gane da abin yake ko? Sai su tarayya cikin wanga uku ɗin.
Ba biyu na ba.
Biyu ne ko? Afwan, ku yi haƙuri, biyu ne. Wanga biyun ba? Amma yau da a ce mana Sha'ibu, yau a ce mamacin ga kila miliyan 6 ne bari, muƙaddara wannan miliyan 3, wannan miliyan 1, sai a ce wanga li'ummai miliyan 2 su ɗai. Kowa fa miliyan guda guda ko? Amma kaga yanci misali, to yanzu tunda dai ga dalili miliyan 2 ɗin muna ciki. Haka at least kowa ya samu yan matsi matsi ga hannun shi. Musharaka, yani saboda sun tarayya da su ta sanadiyar uwa. Za ka ce illa fi mas'alatin wahidatin faqat. Nan ne kawai za su sakin layin su na asibiti su dawo nan idan aka waye gari ba su da komi. Musharaka. Kan wani ya ce kenan sai in sun gano haka. In ba su gano ba kenan shi kenan mu ƴan uwa da ummai mun kware su, la. Kawai babi ne na darasi da koyar da shi. Amma da zarar an samu haka, ko su gano ko su gano haka ba, dole a ganar da su. Na'am.
A nan kuma namiji bai yin so.
Eh, yawwa, kun ga wata matsala kuma daban ko? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan lizzakari mithlu hadhi unthayayn halin asirci. Kuna fahimta wannan ko? Amma yanzu tunda sun dawo na wajen li'ummai, gaba ɗan sun zama li'ummai ne, da haka wanga ba magana ya ninka su. Kun fahimci wannan ko? Aiwa, kenan yanzu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kaso biyar daidai da daidai. Barakallahu fiik wa fina jami'an. Lalle wannan wani abu ne da wanda ya kamata a kula da shi sosai. Fiqhu ko yaushe haka yake. An gane ko? Gurgudan research ɗinka, gurgudan sabon ƙwaƙwalwa ta sabuntu. Akwai abu na kira suna tabsitul mushkil. Tabsitul mushkil. Duk wani da sace za a yanzu, dama akwai shi. Kuna ganewa? Dama akwai shi, kuma magabata sun yi shi. Amma yana yiwa sun yi shi ne mushkil. Yana da rikitarwa. Ko ya zama mu'akkad, yana da baibayi.
Kai kuma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, in ka taho sai Allah ta'ala ya baka basira, sai ka sauƙaƙa shi. Kuna gane ko? Sai ka sauƙaƙar da shi. Ku ɗauka wannan abin da malamin su da kawo kamar shine tafsirul mushkil. Kwanakin da malamin mu Sheikh Abdul Malik Hamisu ya gabatar na muhadara da yake ta yi tun baya ƙasar su har zuwa nan ga, yana cikin wannan layi ne, tafsitul mushkil. Dama shubuhohin akwai su, dama wannan abubuwan akwai, amma ya sadaukar da rayuwar shi ya ƙara ya hito mana da su abubuwa ga hili, sai zama ga su ga sunan suka zama sahanar manal. Kai ka ce abu ne wanda adda nisa ga daga san ka tabo shi, sai an ka sassauto ma da shi, idan kana kwance ma kana iya tabo shi. Kuna fahimta wannan tabi'a ce ta research wannan, wanda dukkan yan boko sun san da wannan. To taƙaice dai a nan ba zai ninka su ba, dan garon da yake yi ɓangaren uwa ne. Kuna fahimta wannan? Wannan shine. Na'am, akwai dalili ko?
Sai ya bayani ya ce to.
Eh.
Fa yushtaruku.
Ya faɗi sai ce fa yakuna li zawjiha nisfu ko kana ko?
Wa li ummiha.
Wa li ummiha sudus.
Wa li ikhwatiha li ummiha sulus.
Aywa.
Falam yafdul shay'un ba'da dhalika.
Ka gani in an ka araba haka, wala mai kun shay'un ba'da zalika, bayan wannan ba wanda ya rage. An gane wa natruku, okay, haka ne.
Fa yashtariku.
Babu waya fale ummihi rubu'u ko?
A'a. Sulus. Wa li ummiha.
Eh, wa huwa sudusu min ra'as al-mali ko?
A'a.
Shine.
Ba shine ba. Nan ƙasa.
Wala ikhwatiha li ummiha الثلث.
Ba shine ba.
Ku tsaya.
Ba shine ba.
Ya ce an yi tawafa rajulun wa yatruku imra'atahu. Ko ba shi ba ne?
Ba shine ba.
Kai, na ni fa kun bani gaba ɗaya ba shi nan ne muke ba. Wai haƙuri. Aiwa, na to na gan shi. Wali ummiha sudusu. Tana da abin. Wali ikhwatiha li ummiha thuluthu, haka ne?
Falam ba'da zalika.
Falam yafdul shay'un Ba'da zalika. Anan fa yashtariku banul abi wal ummi. Yan uwa shaqiqai shine banul abi wal ummi. Sai su taho su yi tarayya fi hadhihi al faridati, a cikin wannan farilla.
ma'a bani
Kun gani ko? Sun ka tarayya ma'a banil ummi ba Fi thuluthihim, fa yakun lidhakari mithlu hadhil unthayayn.
fi sulusi. Min ajali annahum
mithlu hadhil untha min ajali annahum kulluhum ikhwatul mutawaffa li ummihi. Bari mu ƙara farilla. Na wa alaikum salam. Bari ina zuwa.
Wa innama
Ina zuwa. Ma badal ummi fi thuluthihim fa yakunu lidhakari mithlu hadhil untha. Lidhakari mithlu hadhil untha min ajali annahum kullahum ikhwatul mutawaffa li ummihi.
Aw.
Daidai ne?
Haka na wannan.
To, na ɗazu ko?
Ni shina.
To, shine. Amma ku dai sai ku ƙara tunani.
Duk uku na mallam.
Eh, misalo ko? Haka ne abin da faɗi yanzu.
Aka raba.
Kun fahimci wannan ko? Maganar da an faɗi haka take dai.
Duk guda na.
Min ajali kaunihim kenan ikhwatu li ummi kenan.
Shina.
Da kyau.
Duk guda na.
Ya kawo shi ko? Wannan suna wannan kharita zihniyya. Kharita zihniyya.
Ba mushtaraka ba kenan.
Kuna akwai malamai na psychology suna akwai kama da turanci wannan kharita zihniyya ko kuma critical thinking, ko haka suke kiranta da suna critical thinking. Shine critical thinking, yani tunani ne wanda inda lafiyayye ne za ka ga na Imam Malik da naka da guda ne. Inda lafiyayyen tunani ne na shari'a lafiyayye, to ɗaya ne. Abinda malamin sa ya tunani yanzu kafin mu zo karatun wannan gaba, shi Imam Malik ya tunani ba nasi ba ne garara, amma ba kai saka ce ƙarya ba ne. Kuna gane ma me yasa? Saboda uwa sun ka hada su kuma ƴan uwa da ummai rabon su daidai daidai ne alak talafi a janasihi. To kace min?
Wa inna ma warisu bil ummi.
Ai sun yi gado ne da saboda uwa. Ka gani? Shi yasa sun samu rabo da daidai mazan su da matan su.
وذلك أن الله تبارك وتعالى قال في كتابه.
Saboda Allah subhanahu wataala ya ce a cikin littafinsa.
إن كان رجل يورث كلالة.
Wa in kana rajulun, nan kana tamma ce. Kana rajulun tamma ce. Yani la tahtaju ila khabar. Wannan rajulun shine fa'ili na kana. Idan mutum ya kasance, idan ya zanga mutum, haka zaka fasara, idan ya zanga mutum yurasu Wannan shine sifa, jumla fi'liya fi ta'wil masdarin na'at.
كلالة.
Yurath yani mawruth. Idan ya zanga mutum an gade shi. Kun gane ko? Eh. Kalalatan sai zan tamyizi ne wannan. An gade shi a matsayin kalala. Kai sai ka me fasara kalala? Kalala shine man la asla lahu wala fara. Da kaji magana aslu a gado ana nufin zakar. In ba ka aya da aslu ina take gata ko? Amma kai ka san ba aslu bace. Dan kowa dan mace ne. Amma ba kowa a ɗan namiji ba. Kuna fahimta wannan?
Haka ne.
To an kai an cewa ai da hasama da ai wani bai da asali. Asali ai musan wata haife shi. To shine ma'anar man la asala lahu wala far'a, yani bai da uba, bai da ɗa namiji. Shine kalala. Shine abin da Allah ta'ala ke nufi a nan. Wa in kana rajul, idan ga mutum yurasu za a gade shi kalalatan a matsayin wanda bai da reshe bai da tushe. Aw imra'atun na.
وله أخ أو أخت.
Ko ya zama mace ce a wannan yani kanat imra'atun. Me yasa na an ce imra'atun? Ya halatta idan ya zanga fasil baina da fa'ili wal fi'il, ya zama a yi tazkirin fi'ili. Kamar nan kana, ai ya kamata ce kanat imra'atun. To inda mubasharatan kai tsaye fi'ilin ya zo da fa'ili ne kai tsaye, kamar can da ya ce kana rajulun, a ce kanat imra'atun. Amma ya halatta yanzu ka ce wancan kana shine fa'ili har waje na imra'a, tare da cewa ba su munasaba tun da ya ce kana ba sai kanat ba. Kuna fahimta abin ko? Sai zama walahu akhun aw ukhtun, zama yana da yani jinsin shi abin da wanda za a gada kenan. Za ka yi Qur'ani fasihi ne, bai zo ya bata maka lokaci ya ce walahu aw laha. An gane? Walahu yani jinsi abin da za a gada, namiji ne ko mace. Kaka ce yanzu wanga lahu zai koma ga shi namijin can. La, ya'udu ila damir al-mawruth, wanda za a gada. Ku gane wannan? Walahu akhun aw ukhtun, ya zamo mamacin yana da dan uwa ko yar uwa kamar waɗanga kenan. Kun gani? Ya sunan ko? Kaga kenan me yasa ya gaya maka kenan wannan dan uwan ya ƙunshi wannan da wannan, sun ƙunshi wannan. Na'am.
فلكل واحد منهم السدس.
To kowannen su kaga nasu ya zo ga wannan li'ummai, wa likulli wahidin minhum as-sudus. Nasu ya zo ga tun an ce wa likulli wahidin minhum as-sudus, kaga kenan nassan ana ake magana banda nan kenan. To amma albarkacin uwan nan sai zan sun shiga ciki. Na'am.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء.
Shuraka fi thuluth. Ka gani, idan sun fi guda guda adda sudusi.
Na ana magana mutum guda halin infirad.
Yau halin infirad kenan. In namiji da yan mace ko wani sudusi, amma sun wuce guda fa shuraka fi thuluth, kamar yadda kaga wannan shine thuluthin dukiya. Biyun ga su a thuluthina da shidda. Ga sun yi tare da gaba da shuraka Fi thuluth.
في الثلث. فلذلك شركوا في هذه الفريضة.
Na'am. To da haka nan an ka taro su, shirriku al-mas'alatul musharraka aw mushtaraka. An ka taro su fi hadhihi Farida, a cikin wannan farilla, li'annahum kullahum su dukkan su ikhwatul mutawaffa li ummi, ai duk wasan ka hada da shi mamacin nan.
فريضة. كلهم إخوة
Zamu dakata kada al'amari ya yawa.
نعم.
Sai a je a ta nazari, insha Allah za a fahimta.
إن شاء الله.